'Yan Shi'a suka ƙirƙiro biɗa ta zagin sahabbai da zanga-zanga da sanya baƙaƙen kaya da yankar jiki da zub da jini a cikin ainihin watan Almuharram, musamman ranar da aka kashe Sayyidina Husaini, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Sai aka samu wasu jahilai daga cikin 'yan al'ada, na'am, na ce jahilai daga cikin 'yan al'ada, ba ahlus sunna ba ne ko kaɗan. Su kuma sai suka ga cewa to tunda suna faɗa da 'yan Shi'a, wannan ranar bari su juya ta ta zame musu ranar farin ciki. Su ne suka ƙirƙiro cika ciki, su suka ƙirƙiro takutaha, su suka ƙirƙiro karɓar kuɗin shara, su suka ƙirƙiro sallar gani, su suka ƙirƙiro abubuwan da kake gani na cewa rana Ashura wanda di ya yalwata wa iyalan shi, to wai Allah zai yalwata mishi ragowar sauran shekara. Duk waɗannan gaba ɗaya ba su zo a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ingantattu ba. Sakamakon waɗannan abubuwan sai ya zama 'yan Shi'a suna yin biɗa, su ma kuma waɗancan suna yin biɗa. A nan ne za mu tsaya mu mutanen Zaria mu yi addu'a ta musamman ga dattijo Malam Yahuza, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, wanda ya sharhin littafin Askari na Al'imamu Abdulrahman, ya sanya mishi Fathul Jawad. Malam Yahuza ya yi mummunan kuskure a daidai inda ya zo maganar azumin Tasu'a da Ashura, ya raya waɗannan abubuwa na bukukuwa, sanya lalle, sanya turare, yin abinci na musamman da sauransu. Kada ku ruɗu, domin Malam Yahuza malami ne na fiƙihu, amma ba malamin hadisi ba ne. Shi yasa hadisai na ƙarya suna iya saɗaɗowa su shige cikin sharhin nashi. Na haka sharhin shi babu shakka yana daga cikin sharhohi mafiya inganci waɗanda aka yi wa ainihin Askari, musamman a wannan zamanin, musamman waɗanda 'yan Najeriya ta arewa suka yi. Hasali ma shine sharhi na biyu, domin sharhi mafi girma wanda Hausawa 'yan arewacin ƙasar nan suka yi, wanda duk duniya ba a yi irin shi ba, shine sharhin Malam Abubakar na Kusada. Dattijo ne mutumin garin Kusada da ke jihar Katsina. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Na taɓa ganin shi sau ɗaya kafin ya rasu a ainihin Makka. Ya rasu da jimawa, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Bayan wannan sharhi sai sharhin Malam Yahuza. To duk da wannan ƙwarewa dangane da sharhin fiƙihu, amma Malam Yahuza ba shi da ƙwarewa dangane da ilimin hadisi ƙwarai da gaske. Wannan ita ce kalma ta gaskiya kuma ta adalci. To kar a ruɗu da abubuwan da ya rubuta na ainihin waɗannan bukukuwa, sanya turare, sanya lalle, yin abinci na musamman, ba sunna ba ce. A ƙarƙashin wannan, waɗannan abubuwan ba sa wakilta aƙida ko kuma da'awa ta ahlus sunna. Ahlus sunna abu ɗaya ne suke ri a daidai lokacin da Ashura te ko Tasu'a, shine azumin. Bayan azumin ba wani abu da ahlus sunna suke yi. Me yasa? Saboda babu wani abu da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan azumin. Kenan su ahlus sunna suna tsayawa ne inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya. Rikita rikita da ta faru a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ta sa ahlus sunna su rikita ibada, su ce saboda su wane sun kirkiro kaza, to su kuma bari su kirkiro kaza. To kaga 'yan Shi'a sun kirkiro bidi'o'i na tsine wa sahabbai da cin zalin dabbobi da yawo da baƙaƙen kaya a cikin watan Almuharram. To ba daidai ba ne saboda ana faɗa da 'yan Shi'a sai kuma a kirkiro bukukuwa na murna wai don a kishiyance su. Wannan faɗa ne da bidi'a, da kuma bidi'a wadda ta fita ko kuma wadda bata gaza ta muni ba. Ba daidai ba ne, ya taimaka wajen bullowar bidi'o'i munana. 'Yan Shi'a sun kirkiro da zagin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama irin su Abubakar da Umar da Uthman da Aisha da Hafsa, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yarda, da dattijo Abu Sufyan da kuma ainihin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama Muawiya, da babban sarki na musulunci Yazidu ɗan shi. Waɗannan mutane da 'yan Shi'a suka raya zaginsu, sai aka samu su kuma waɗancan 'yan al'ada jahilai waɗanda ake kiransu Nasibawa, su kuma sai suka ƙirƙiro da zagin su Aliyu da su Fatima da Ahlul Baiti. Duk lokacin da baka iya addini ba, abin da zai faru kenan. Don haka dole ne ku san cewa addini ga yadda ake yin shi, a bisa ilimi ake yin shi. Wannan shine dalili na biyu da ya taimaka wajen bayyanar wasu bidi'o'i, shine fada da bidi'a ta hanyar amfani da wata bidi'a irin ta ko wadda ta fita.